Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Abba Gida Gida ya dumfara aiki, ya fitar da jerin muƙaman farko a gwamnatinsa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Abba Kabir Yusuf ya naɗa sakataren gwamnati da sauran manyan makarraban gwamnatinsa. Sabon gwamnan jihar Kano ya zaɓi Shehu Wada Sagagi a matsayin shugaban ma'aikatan fada. An canza shugaban hukumar jin daɗi da walwalar alhazan jihar Kano a ranar farko. Sabon gwamnan jihar Kano ya yi naɗin muƙaman farko a ofis. A wata sanarwa da ta fito daga ofishin mai yaɗa labaran gwamnan, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya ce gwamnan ya sanar da muƙarrabansa. Sanarwar ta ce tsohon shugaban TETFund na ƙasa Abdullahi Baffa Bichi ya zama sabon sakataren gwamnatin jihar Kano. Tsohon shugaban PDP na jihar Kano Shehu Wada Sagagi ya zama sabon shugaban ma'aikatan fada. Dr. Faruk Kurawa ya zama sakataren gwamna, wato PPS, yayin da Honorable Abdullahi Ibrahim Rogo ya riƙe kujerar da yake a kai. Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ci gaba a matsayin sakataren yaɗa labarai. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ya zaɓi waɗannan mutane ne la'akari da ƙoƙari da riƙon amanarsu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.